A matsayin da nake a kai ni burina in ga amma ta samu cikakken ɗan boko ta tashi aure.
To mai gida?
Yadda ne karatu, yadda ne gugu da ainihin karatu na samu digiri, to ya zama to ƴar ta wacce ta fito daga cikina ita ma mijinta yana da digiri.
To mai gida, maimakon a yi mata fatan Allah ya kawo nagari?
Mutum yana son ba zai iya faɗa da bakinsa ba.
To mai gida, ka yi haƙuri fa, wannan shawara ce ko kuma umarni ne?
Umarni ne ai, shawara kamar ya. Ina uban yarinya, ina mijinki, har kuma zan tsaya ina ba da shawara. Ai umarni ke ba ke ma musamman wacce ke ba umarni yanzu. Ki bayyance ni.
Ina jin mai gida.
Shi ne ai umarni ne kawai. Ba zancen wata shawara, dole abu wannan hanya ta.
To wa zai ja dama, kai ne fa mai gida. Kai da ke kai fa ne da masu gidan, wa zai ja wannan, wa zai ja da umarninka mai gida? Ai dole a bi.
In kun tabbatar bai ilimi ba, bai da ilimi musamman bai da digiri, kar ku yadda ku saurari shi ba har ku kama magana gaban gabana, zan ci mutuncin ku.
Allah dai ya shige mana gaba. Bari in je in ɗora girki. Eh?
Ina ne?
Ba ta na an musu rasuwa a ƙauye ta tafi.
Ba ƴar shi ba ne? Duk wanda ya ga dama shi zai aure mata.
To ai Amina, ba za ki gane matsalar ba ne, samun mai digiri a yanzu ai zai yi wahala. An ce abin da kamar wuya gurguwa da auren nesa.
Gaskiya ne fa, yanzu samun mai digiri yanzu zai yi wahala. Ba za a samu sa'anta ba, sai dai a samu sa'an babanta.
To yanzu dai Amina, a matsayinki na ƙawata, wani shawara za ki bani?
Gaskiya shawarar dai da zan iya baki yanzu sai dai ki taya ta da addu'a.
Allah ya shige mana.
Amin ya rabbi. Ni zan tafi.
To za ki tafi?
Eh, duk abin da ya biyo baya kya kira ni ki sanar da ni.
To ba matsala, bari in raka ki.
Ƙawata, kwana biyu. Ƙawata. Kwana biyu layin ki baya tafiya in na hau network kuma ba na ganin ki, me yake faruwa?
Wallahi gaya miki, ƙauyen sau mama muka je yin wani biki. Gaba ɗaya ƙauyen nan babu sabis. Sai an hau dutse ake samun sabis. Ni kuma ba zan iya hawan dutse.
Dutse! Dama yanzu akwai irin wannan ƙauyuka?
Wallahi. Sosai ma kuwa.
To Allah ya sauwaƙe.
Yawwa. Ya kike kwana biyu?
Ki ƙawata, ina so in baki wani labari.
To ki bani ina.
Kin san me daɗi ya ce? Ai daɗi ya ce sai mai digiri zai aura min, in gaya miki.
Digiri? Ke kin yi digirin ne?
Oh, kin ji ki, sai na yi digiri? Ai ko ban yi digiri ba ya kamata in auri mai digiri.
To idan kika auri mai digiri ya riƙe ki, ke me ya baki tabbacin cewa ba zai sake ki ba nan gaba?
A'a, dakata. Ana son wannan maganar ne.
To,
Kin san dai mahaifina ba zai zaɓa min abin da zai cutar da ni ba.
to Allah ya baki mai digiri.
A'a, to ko ke ba. Kar da kika gane.
Sai mai digiri.
Ai wallahi sai mai digiri.
Gaskiya ne. To ina mama?
Ina nan ina jiran mai digiri, wallahi kin ga dai tana cikin bacci ma take.
Sai mai digiri.
Wallahi sai mai digiri, in gaya miki. Wata ran sai ki ji mu a can ƙasashen waje.
Allah baki mai digirin nan kuwa. Zan fi kowa murna.
Allah.
Wallahi ina mama?
Allah ƙawata, wallahi mama tana cikin bacci.
Wallahi. To bari in tashi na duba.
Wai tafiya?
Wallahi tafiya zan yi, kin ga Umma ai kana fa ta na biyo na. Wallahi.
Na gode sosai sosai.
Yawwa. Sai mun yi waya.
Sai Allah ya baki bikin mai digiri.
Sai mai digiri.
Ki shaƙi iska nan da ke. Zaki je, I'm telling you, zaki shiga England, zaki shiga London, zaki duk ko ina ƙasashen duniya zan tafi ke yau.
Daddy.
I'm telling you.
Allah daddy. To ai ni daddy tun yaushe ma na gama amincewa da ƙudurin. Ai ni a yanzu idan mai digiri ya zo sai shi daddy.
Very good. Shi ne magana. Shi ne magana.
Sai London.
Ah, Allah ya miki albarka.
Amin daddy.
Kuma gaskiya na jin daɗin abubuwan da kike na tarbiyya. Na gode miki ƙwarai. Kuma zan cika miki alƙawarin ki. Ki damu.
Daddy, wow, London. Daddy, London. Ga A London, Daddy.
Eh, barka da ina gajiya, lafiya lau.
Wayo London, Daddy. Ƙara son ka, Daddy.
Madalla. Eh, na to masha Allah. Eh, tun na tunanin zan je.
Malama Amal, wato yau na yi farin cikin samun damar zuwa gare ki domin na daɗe ina son miki magana. Amma sai dai duk lokacin da na yi niyyar zo miki magana, sai in ringa tunanin kamar za ki iya wulaƙanta ni ko kuma ba za ki ban dama ba. So kawai sai dai na ringa ta tunanin haka. To dai kawai dai abokaina sai suka ban shawara ya kamata kawai in cire tsoron in jarraba. Dan sai an jarraba ake dacewa. Sai na ga to ai haka ne fa. Hani ma in jarraba in gani ko Allah zai bani nasara. To gashi dai yanzu na zo zuwa gare ki. Kin ga kuwa ina burin samun dama daga wajenki in ba damuwa. Ya ji kin shiru ne? Tun ɗazu sai surutu nake. Kin yi min shiru sai kallo na kike ba ki ban amsa.
Na ji batun. Ni kuma sai ka tsaya ka saurari ni. Mahaifina ya ce ba zai aura min kowa ba sai wanda ya yi digiri.
Digiri?
Idan kuma ka yi digiri, sai in shiga in gaya masa.
Gaskiya ni ban yi digiri ba. Domin ko firamare ma ban gama ba. Ni fa tsayin gaya miki. Ni fa kawai abin da na ɗauka a rayuwa neman kuɗi ya fi karatu, domin karatun boko an ɗauke shi ne normal saboda ka samu abin da za ka tsira da rayuwarka. Kaga kawai ni tun a lokacin kawai na yadda shi na shiga kasuwa neman kuɗi. Haka kawai ni tun daga wannan lokacin ban damu da wannan sai dai karatu ba. Na tafi neman kuɗi kuma har yanzu ni ɗan kasuwa ne. Kuma hai karatun ma islamiyyar ba ma wani damuwa ne ba, kawai ni neman kuɗi na sa a gaba.
Ya isa. Baka samu mata ba a nan.
Saboda me?
Baka samu mata ba a nan. Saboda ni zan bi umarnin mahaifina, sai mai digiri zan aura. Idan ba mai digiri ba, zan zauna ba aure. Don haka babu mata a nan gurin, ka tashi ka fita.
To Allah ya tsare, domin ba muna tsada za ki sha wahala.
Tashi ka fita! Daddy!
Oh,
Daddy, bacci kake?
ina da dawo kuma mu je ko ina ba.
Daddy, na zo da labari mai daɗi kuma kana ta bacci. Wani ne ya zo zance wajena. Daddy yana ta bani labari dai. Daddy,
Yes.
ashe kana ji.
Na ji ki.
In baka labari, ai yau wani ne ya zo zance wajena.
Eh, amma dai kina bin abin da nake gaya miki ne ko? Ba na son dan gijare gijare ya zo ya ta ya rabe ki. Mai digiri ne ko?
Daddy, to ko firamare bai gama ba, ya gudu ya daina zuwa makaranta, amma ya kwaso jiki wai yake so, Daddy.
Ko firamare bai gama ba?
Wallahi Daddy, ko firamare bai gama ba ya ce ya gudu ya daina zuwa makaranta.
What the hell is that? Ya mutum. To wani abin da ke mamaki, idan mutum ya bai gama firamare ba, ya za a shi? Yaya zai kasance ne?
Wallahi Daddy, baka gan shi ba, kata kata da shi.
Ake to a ce lokacin da ya zo ya gaya miki wannan, ki excuse ɗinsa ki taho ki same ni, ki arasa ina in je in bashi mamaki. Haba.
Ai Daddy, kai ma ka san ba zan aminta da shi.
Amma ko da wasa in ya sake dawowa nan, kawai ki arasa ina kawai.
To shi kenan, Daddy.
Yana zuwa zan zo in gaya maka.
Very good.
Ni wallahi da ma kamar ya rena mun hankali ko.
A'a. Shi ne ga da a ce na fita na same shi. Da bi kuma sha'awar biyuwa wani hanyar wannan ruwan ba. Shi
Ni ma daga aji uku ne ko nawa ya gudu ya daina zuwa.
Oh, wani jiga wani jiga mai shi kai.
Korarsa ne. Magariya.
Ka oh gosh. Gida wannan ce.
Dadi, bari in shiga.
Ina mamaki wannan al'amari ba ya tallahi. Wani aikin ba za a yi aikin wuri. Ke ma kin sani mutane ba su da lissafi, mutum zai abu ba zai tsaya lissafi a an ya in ya tafiya ya abin zai kasance. Ilimi ne ko dabbanci. Amma kawai sai ka tsaya kana abu na gidanci da hauka wani wanda in yi jiki zai ji ma mako. Mutane rashin ilimi da damun tsoron tallahi. Ni abin ne yana bani mamaki wallahi tallahi. Look, na gaya muku ko bayan raina. Kada wani shashasha ya ta wuce wani yana ina buƙatar ya aure ita in bai digiri.
To Abba Amal, insha Allah yanzu ma ba za ta ƙara fita ba sai da izinin ka.
Kar ta ƙara fita, ban ce wai kar ta ƙara fita da sau, amma dai wanda duk zo kai wanda duk yake son yi mata magana ku kira shi tukuna in da ya recommend ɗinsa sai saure shi.
Za a kiyaye insha Allah. To ba matsala mai gida, ka yi haƙuri.
Kin ji na gaya miki ko bayan na kai wannan.
Ka yi haƙuri insha Allah.
Mutane akwai jahilai, akwai shashashu masu bin nema su ci mutuncin mutane, wasu ne shashashu.
Ya Alhaji, a gaskiya lamarin da yanzu mutane suke cikin talakawa abun gaba ɗaya abubuwan ya biya ci kwaikwai ya ci kwaikwai. Mun rasa gane kan lamarin abubuwan.
Kana bi ban gane da kake ba. Ai ba wai talaka ne a wani ɗan gwamnati su take shan ɗawainiya take cikin wani hali na yadda za ta yi ainihin monitoring, take ƙoƙarin monitoring mutane, yadda take ba su wasu abubuwa wanda za su tarbiyyantar da su ta sa su a hanya madaidaiciya. Ai gwamnati take hana wa ta talaka ba.
To ai in ka duba ka gani irin alƙawarurrukan da gwamnati ta ɗauka, babu guda ɗaya wanda ta cika ta yanzu. Ta nuna za ta ba wa mutane ruwa, abinci, famfo, za ta yi mutane asibiti da dai noman rani, amma babu guda ɗaya a ciki da aka samu aka yi.
Wato, if I could remember, when I was in Ahmadu Bello University, a digiri na uku da na yi, na ɗaya experiment a kan matsalolin talakawan ƙasa. Gani? Shi talaka kawai tunaninsa kullum a'a a ba shi aiki ne ya dora da gwamnati, wutar lantarki, gwamnati ba shi tsaro, ta gidajen ku so kuke yi a gwamnati da zama to tana kula tana muku monitoring na abubuwan da suke nan wannan it's totally wrong.
To ai yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ce mana za su yi. Daga farko farkon abin da suka ce asibiti, ruwa, wuta. Alhaji, ya zama saƙon da nake baka ɗin ma kenan bayan da za a shigar da ita zamani yanzu.
Ai ba za ka fahimci abin da nake faɗi ba.
To fa
Shi da mai ilimi da mara ilimi akwai bambanci.
gaskiya tun da ce ka ce tashin bar gidanka, idan har na tashi daga nan ni da sake zuwa gidanka kuma har abada.
Sai sai mai kuma sai je ka ba wani abu je ka je ka.
A ka ce? To shikenan. Babu komai, za ka neme ni. Babu wani abu. Na barka, na barka lafiya. Allah gyara.
An zo kawai an zo daga faɗin gaskiya shi kenan sai irin ku ne kawai da kun samu dama ku ne masu zagin mutane, masu cin mutuncin mutane. Baka san bayan ya kuma kuke bayan tsari wallahi tallahi. Look at this man. Yanzu wannan da za a ɗauki dama da a bashi, wallahi wani mutum zai kalla wanda yake tukuru abu yake na bautawa ƙasarsa, amma irin wa'annan su ne masu cewa mutum bai san abin da yake ba, yana watsar da mutunci, yana cin mutunci ne. Baka san
Mai gida, mai kai da waye ne?
look at this man. Shehu ne zai mun shirme. Sha Sha sha. Irin wa'annan mutanen su ne wa'anda za su zo sun fi kowa rashin mutunci, sun fi kowa rashin sanin ya kamata, ba su san komai ba na rayuwa, amma da wani abu ya faru ɗan kis sun san yadda za su shiga rediyo ko su shiga talabishin su ci mutuncin ka, su ci mutuncin iyayen ne wasu su kita ma darajar ka, su burin ka kawai su ci mutuncin ka. Ba san cewa mutunci na ya fi ƙarfin ku. Wallahi wallahi mutunci na ya fi ƙarfin ku. Ne ma ai nan ba garin ku ba ne, muna nan zaka bar nan garin.
Kai haƙuri mai Kai haƙuri mai gida.
Ko ba ka so wallahi.
Kai haƙuri.
Sha sha sha.
Mai gida. To ka daina ma in aka yi sallama da kai kama daina cewa kana nan, ballantana ma a shigo a same ka a zo har gida a ɓata maka rai.
Exactly, wallahi tallahi. Wanda za a yi an aika a siyo irin karan nan katin katin mu kamar guda biyu. Su dinga gargajiya gidan nan.
A sa su kenan?
Of course.
To idan 'yan uwa da abokan arziki kuma za su shigo fa mai gida?
Sai su yi mana waya. Sai su yi mana waya. Amma irin barin waɗannan mutanen gidadawa waɗanda ba san abin da suke ba. Kuma ka nuna wasu cewa ka sa musu ne. Kwanan nan wani kanan sai ya shiga rediyo zai ci mutunci ne kan wani abu. Simple wanda bai taka karya karya ba. Amma da yake mutunci na ya fi nasa. Jama'a gari suka dinga zage zama maimakon ma su goya masa baya. Sha sha sha. Wanda muna nan za ka aikin da gidan ku zo da shi.
Kuma dama ai
Sha sha sha.
Alhaji kai da kai digiri kai digirgire ma ina kai ina jahilai.
A to mutane to a rashin ilimi
Ka gani? Ka zaman ka a gida ai gwanda ka zauna mi ta hiran mu.
rashin ilimi ne yake kawo dama irin waɗannan mutanen.
Mi ta rahan mu a cikin gida ya fi ka je kana ba su dama suna shigowa har gida a zo a ɓata maka rai.
Wallahi an daina insha Allah.
To a yi haƙuri dai mai gida, Allah ya huci zuciyarka. Bari in ɗan dafo maka ɗan shayin nan ko zuciyarka ta yi sanyi.
Na gode.
Yawwa mai gida. Assalamu alaikum mai
To madalla, to shikenan.
Barka da asuba.
To madalla hajiya.
Mai gidana na kaina rabin raina.
Ina gajiya hajiya.
Ga refreshment ne mai ɗan sanyi na ce bari in kawo maka ya ɗan sanyaya maka zuciya.
Thank you very
Kaga ba zan bar ka kai kaɗai kana zaune rana a gurin refreshment.
thank you very much hajiya. Hajiya, that's why I love you so much. Saboda kin san yadda zaki dinga wato tarere mutum ko da yana cikin wani ɓacin rai, cikin san yadda zaki wanke wasu zuciyarsa.
To mai gida ba dole in tarairaye ka ba, kai kaɗai nake da shi, ni ma ni kaɗai kake da ita. Ba mata ni wata ma tana ɗan kallon ka fa a gefe wuta ta ƙone ta ƙurmus. Ni fa ba na son wata a kusa da kai.
Amma hajiya, bari in gaya miki, ko fita na yi waje idan na ga wata sai in kin ga na ga wani ko in ba ke ba, I'm telling you, ni in ba ke ba ko wato wacce ke ganin raina ya ɓaci, raina ya haske.
Wallahi mai gida. Allah mai gida. Kai. Wallahi shi yasa nake son ka mai gida.
Shi yasa zamana a gida da ke zuwa ko ina in zauna lafiya da wanda hutu na zauna in ganki kawai ki zo ki gita ta gaba na ganki mu zauna mu hira kawai shi mun fi mun daɗi wallahi.
Gaskiya ne mai gida da daɗi, amma ni me yasa na ga kwana biyu ba ka fita ne?
Abin da ya sa ba na fita hajiya, na farko dai ki sa a rayuwar duniya akwai waɗanda burinsu ya za su ci mutuncinka, yaya ta hanya za su bi su yi maka wulakanci. Duk da cewar wani sun suka kira sun samu wata dama za su shiga damar nan, idan suka shiga damar nan su ne su ambace ka, su zage ka, su ci mutuncinka, su keta alfarmarka. Wanda duk da cewa sun manta duk mai ganin wani banza shine banza ba, duk mai ganin wani mahaukaci wallahi shine mahaukaci.
Hakika. Gaskiya ne.
Saboda ka tusa da nake ji irin wannan abubuwan sai dai kuma a zauna a gida, mu zauna da ke mu hira mu kallo lafiya zuwa ga ya fi mun daɗi wallahi.
Allah sarki rabin raina. Amma ka san dai mai gida zumunci a ƙafa take ko? Idan ka ɗan fita ka ɗan zaga za ku haɗu ku gaisa. Kawai sai ka iya bakinka ka san hirar da za ka yi da mutane.
Of course wannan bayanin nake da daɗi yanzu kuma ina ga mana fita to iyaka ta kula da
To ba ku komai a fitan dai.
dan minti 5 10 da wata can da hira da ke kawai abin da
Gaskiya ne mai gida. Shi yasa ba nake son ka mai gida.
Ni fa Allah ya bar min kai. Mu rayu tare mu mutu tare, mai gida.
Ba da mutum baka sani ba. Ai duk miji da matar da suka mutu a tare a wurin soyayya saboda Allah, to ranar alkiyama tana ɗaya daga cikin matarsa ta aljanna.
Gaskiya.
Saboda ai wannan
Ai ni ina gawa fa sai mun zaɓi flat a can.
insha Allah.
Flat mai kyau, duplex.
Wai to kullum idan muka tashi da safe
Kai na hango mu. Ai kwa tare za mu mutun nan.
ya wannan za mu bar tare a aljanna, a kawo mana riga ci ɗan aljanna ga riga tashi mu ce to sai mu saka sai ti ta yawa.
Mai gida ke na Allah ya bar min kai mai gida.
Zo ki ji, zo ki ji.
To mai gida.
Hello.
Daddy.
Ya gari? Wato da mana.
Daddy.
To tare ma za ku ci, ai ta ci nata mai gida. Daddy and daughter kenan. Wannan ƙauna kamar za ka mai da ita ce. Ka dage mai gida.
Wani irin wani abun wato shi irin wato tsakanin 'ya'yan talakawa da 'ya'yan marasa ilimi. Ana so a sami associated ɗin ɗa da uba da mahaifi da mata da waye a dinga haɗuwa na amma rashin ilimi wannan.
Gaskiya ni na gani abun ya yi kyau kamar a London. Me yasa in mai digirin ya zo ma za ka so ta tafi wannan shakuwa haka mai gida?
Ai dubu ne na cika.
A'a, ai ni kallon ku nake kuke burge ni kuke ba ni sha'awa. Daddy and daughter.
Daddy ta ba ta ci.
A wannan majar dole in shiga, bari in sha lemon kaɗan. Ai dole in shiga. Wannan shakuwa ai ta yi. Ina yin ku wannan shakuwa. Ina ba hankali.
Ina son ma idan mun samu lokaci za mu zo.
Daddy, ina ne?
Sun sabon waje ne na shaƙatawa, akwai lilo, akwai
Kaga Daddy za ta shanye
tuwai da aka sai a ba komai. Akwai lilo, akwai dawaki da sauran abubuwa. Ina ga za mu je mu yawo.
Daddy, zan hau doki.
Of course.
Tare za mu hau Daddy ko?
Enjoyment level
Daddy ne zai goya ni a doki.
A Cinderella, Hajiya, za ki ga mota, cikakken mota, amma ba ta da yanci.
Allah.
Wa da ake sai ta fara aiki.
Ba ta ake sa mata
Kin ga kawai. Kin gane abu kenan.
Ai, amma abin da burgewa mai gida.
A'a.
Da ba ta take to me yasa ba ka ƙasar nan ba?
Ai a nan ne. Ai a nan ne.
A nan Najeriya?
A nan Najeriya ne.
Ikon Allah.
Daddy, na ƙoshi yau ba nama.
Ba komai, abin da ya sa da wuri ana nan.
Ina ji fa likita ya ce mu rage cin nama.
Wato Amal, I'm very happy to meet you. Kuma na ji daɗin karɓar da kika yi mun. Duk da dai dama na yi zaton za a karɓe ni hannu biyu.
Amma dai ka yi nisa a karatunka sosai ko?
Ai, mutumin da yake digiri na uku yanzu, digiri na uku yanzu nake yi a ƙasar Germany. Kuma ina kyauta zaton idan na koma, dan yanzu ma na zo hutu ne. Idan na koma yanzu wata 3 kawai zan ƙara na kammala. A ƙwarai kuwa.
Shikenan, ka gama duka? To, dama ana yin digiri uku?
A'a, ai shi karatu da kike gani sai in kai ne ka ce Baka so. Eh, in dai kai ne ka ce baka so, to wannan wani abu ne, amma shi karatu ai ba a daina shi. Dan ina zaton ma in dai ba harkokin aure na da ke ya samu karbuwa ba ya nisa, kuma ina zaton ma kin san shi karatu yadda yake ba a daina shi. Dan a yanzu ina zaton ma in dai ba ko in samu karbuwa wajen shi dad ɗinki ba, zan iya ɗorawa daga inda na tsaya. Amma in Allah ya sa na samu karbuwa kuma aka yadda za a bani ke, harkokin bikinmu suka kankama, zan samu dan samu hutu ko da na shekara 2 ne, sannan in ɗora karatu. Ai shi karatu ba a daina shi.
Gaskiya ne, na ji daɗi sosai.
Ƙwarai kuwa. Ba matsala.
Burinmu ya cika. Ko in ce ya kusa cika.
Allah ko?
Amma yanzu yaushe za ka dawo in gaya wa Daddy?
Eh, maybe ina ganin I'll come back in the coming 2 days. Ki gaya masa.
Jibi kenan.
Eh, jibin ma.
To shi kenan, zan gaya masa insha Allah, kuma na san Daddy zai karɓe ka hannu bibbiyu sosai.
Yes, karki da. Ina ganin ya kamata in samu komawa saboda in ƙyale ki ki ɗan huta.
Har za ka tafi?
Eh to, ai shi mutumin da yake da harkoki da yawa irin waɗannan. Yanzu haka ma zan je airport ne, akwai wasu kaya da aka ɗan aiko min daga Germany. Kuma na ga nake tunanin kamar yanzu jirgin ya kusa sauka. To kin ga bai kamata in zauna su zauna suna zaman jira na ba, ya kamata in je in anso.
Kana fita waje ne?
Eh, iya, ai ina zaton ranar da muka fara haɗuwa da ke ranar na dawo. Kuma ina zaton in dai ba za a samu matsala ba, jibi zan yi tafiya, zan je London, amma kwana 2 kawai zan yi. Shi yasa nake gaya miki ki gaya wa dad ɗin naki zan shigo nan da kwana 2.
Zan gaya masa insha Allah, ni ma wata rana ai za a ji ni a London.
A dole ne, ai dole ne.
Kenan na gode, zan gaya masa.
So, suri ni zan samu tafiya.
To, ka gaida gida, ko in ce Allah ya kiyaye.
Thank you very much. Thank you very much.
Daddy!
Hello, my daughter. You are highly welcome.
Sanni Daddy!
You are so happy. Me ke faruwa ne?
Wallahi Daddy. Ai Daddy, yau ina cikin farin ciki, kai ma kana cikin farin ciki, Daddy.
Very good indeed. Ya ake, me ke faruwa?
Daddy, wani saurayi ne yau na haɗu da shi.
Very good.
Gayan ya haɗu nake gaya maka Daddy, ya haɗu.
Very good. Very good.
Wallahi.
Ya ba ki mana shi mun gaisa ba.
Daddy, me kake ci na baka na zuba?
Eh, me ke faruwa?
Mun yi magana da shi, ya ce jibi zai zo ya gaishe ka.
Very good. Very good. It's okay. Very good. Da kyau ne. To, kin san na sha gaya miki. Idan duk lokacin da ke tafiya ki dinga waiwayawa. Ke kin fito ne daga academic family. Understand what I'm saying? Kuma ban san abin da zai kawo ce wani jigari-jigari ya rabe ki in bai da ilimi wani wancan. Kin gane? Ya ke da shi wannan saurayin naki ba matsala ce ko?
Daddy, ya gaji da haɗuwa na gaya maka Daddy. Daddy, ka san digirin shi nawa?
A
To Daddy, digirin shi uku.
uku.
Wallahi Daddy. Dole ka ga baki na ya ƙi rufuwa, digirin sa uku Daddy, dama ana digiri uku.
Ana digiri uku. Ai ko ni a wasu Germany a can na yi digiri na ƙarshe a Ahmadu Bello University, a nan na yi digiri na guda biyu.
To amma shi wannan my daughter ba ke ganin cewar ya ƙarfin ƙarfe ƙarfin mu.
Ba wani fin ƙarfi ai Daddy, kai ma tun da digirin nan ka yi shi.
Ƙwarai kuwa.
Ba shi kenan ya haɗu.
Proud of it.
Ba zai fi ƙarfin mu ba, Daddy.
Lokacin Shehu Shagari, lokacin da za a ba mu digirin na ƙarshe, last degree na lokacin da aka ba mu, muna ɗaya daga cikin wanda muka karɓi babban digiri a duniya ba.
Allah, Daddy.
Ya suna shi saurayin nake?
Yahuza.
Yahuza. My daughter. Ba wai na ina Yahuza sunan Yahuza ba. Kuma kina tunanin cewa hakika yana da wannan digiri?
Sai ka gan shi, Daddy, za ka san ya yi digiri uku. Na gaya maka tun da ka ganni a cikin farin ciki, Daddy, a suna. Ni fa Yahu nake ce mishi.
To, Allah ne sa yi zo in gashi dai, Allah ya sa abin da ke faɗa ya zama to ba matsala yi. Ba da mai digiri ba wani abu amma. Anyway, it's okay. It's okay.
To, Daddy.
Yawa. Just one minute. Come in.
Good morning, Dad.
Good morning. How are you?
I'm fine, Dad.
You're welcome.
My name is Dr. Yahuza Salim.
What?
Yes.
Ha! Sai yanzu?
Wallahi, Dad. Yes.
You are highly welcome.
Thank you, Dad.
You are highly welcome.
So, ‘yan abubuwa ne suka zama sun yi wahala saboda I'm suffering.
Sarki. Okay.
So, shi yasa na ce da ya kamata yau dai in daure in shigo.
Exactly.
Saboda I'm trying to introduce myself.
Exactly.
Yes. So that is why I'm coming.
Don't worry, don't worry.
Yes.
Come in. Come in.
Thank you, Dad.
Doctor, you are highly welcome.
Thank you, Dad.
Sannu da zuwa.
Na gode.
Yaya hanya?
Eh, hanya. To, it's good.
That's right.
Yes.
Good. Amma Yahuza, na ji daɗin yadda Allah ya sa ka amsa gayyata, kuma da fatan duk yadda za a yi za mu zama ɗaya. Kuma shi ɗan boko da ɗan boko ko da yaushe they are together.
That's right.
Ko yaushe, ko ba a garin ku ɗaya ba, in dai kana boko, wani boko ya ilimi ya zo ɗaya, za ka cewar an zama ɗaya.
Gaskiya ne.
Ina jin daɗi sosai. Kuma da fatan abu da na roƙa a wurinka za ka yi accepting, ka yi da wannan al'amari.
Kamar me fa?
Very good. A Yahuza, kamar yadda na gaya maka, dangantakar ɗan boko da ɗan boko, boko ne ya haɗa.
This is it.
To ya zama mun samu wata kyakkyawar alaƙa kuma samu dangantaka ta harkar aure, ka auri amana.
Dad, wato kusan in ce ma wannan abun shi ya kawo ni gidan nan, kuma kamar yadda ka riga ka sani, na ganta ba tun yau ba, kuma na biyo ta gidansu, kuma the way yadda na